Gaskiya ko nake ji wa ahli sunna da kuma shi kanshi Dr. Ahmad na biyu ke akan wasu sassauci da ya rinka yi, musamman yana karatun Bukhari, sai a zo karatun Bukhari sai a kawo matsaloli guda biyu. Ƙoƙarin ka a ce shi ɗan izala ne, ƙoƙarin ka a ce shi mai zafi ne, sai ce wannan in ka yi yayi, wannan ma in ka yi yayi, duka wanda ka yayi yayi. Kuma ga hadisi ya karanta, Bukhari ya tabbatar da ga abin da yake a sunna, amma sai ce in baka yi ba ba komai, yadda kake yi din in ka yi yayi, wannan ma yadda kake in ka yi yayi. In haka wani yaro ya jeho fatawa, to amma ai kaza, sai ce a'a, wannan fatawar ba irin tamu bace, wuce Gadon Kaya wurin su Ja'afar kenan, in ta yi zafi to wuce Zaria wurin su Albani kenan. A gabana ina zaune ake yi mana irin wannan cin fuska. To duk waɗannan abubuwa ne waɗanda wajibi ne lallai lallai ilalla ahli sunna su zama akan hazar. Wannan buɗe ƙofa ce sabuwa ta asabiyanci, ta taƙalidanci. An zo an yi karatu, karatun nan ya ce hadisin abghadul halali ilallahi at-talaq, sai ya ce wannan hadisin da'ifi ne. To yanzu shikenan, wannan magana an faɗe ta da son zuciya ne? A'a, da ilimi ne. To duba me kake tuhuma, baka iya tuhuma ko baka da tuhuma, ma'ana dai magana ta tabbata, to kawai sai ka bi wannan hadisin da'ifi ne. To amma sai a ce a to amma in kuma wane ya ce shi a wurin shi sahihi ne, sai a ce to shi kenan, shi ma maganar shi ta yi don akwai wadda suka taɓa faɗinta. A to yanzu Allah ɗaya ne daidai ce, Allah uku ma daidai ce, tunda akwai wanda suka taɓa faɗinta? Ko kuwa babu condemnation na Allah uku ne a Ƙur'ani? Akwai. To in ka zo kai sai a ce amma kuma to wani shi kuma ya ce shi fa uku ne, sai a ce to shi kenan, shi ma akwai waɗanda suke a kai. So ya kamata mu rinka fahimta jama'a, hakikanin al'amari wannan yaɗa taƙalidanci dai da ta'assubanci a zamanance. Yanzu zamani ne ake magana na mai na tahqiqi. Malam, zaka karantar da mu Bulugul Maram? Eh, amma za ka yi mana tahqiqin nassoshin Bulugul Maram, za ka yi mana tahqiqin hadisan Bulugul Maram, to za ka iya karantar da Bulugul Maram. Amma kawai za ka karanta mana Bulugul Maram da yadda ike a rubuce, to akwai abubuwa da dama a cikin Bulugul Maram waɗanda ba Ibn Hajar ya saka su ba, an saka su ne a bayan Ibn Hajar. Malam, ba za ka iya gano wannan ba? Eh, to bai halatta ka karantar da Bulugul Maram ba. Akwai abubuwan da da dama Ibn Hajar ya rubuta da hannun shi a Bulugul Maram, amma ba daidai ba ne, saboda mai shi kan shi ya dawo ya yi karatu daga baya, a wasu littattafan shi ya bayyana kurakuran waɗannan abubuwan. Malam, za ka iya gano waɗannan ka bayyana mana? E, zo ka karantar da mu. A ba za ka iya ba. A kawai dai za ka iya karanta mana larabcin Bulugul Maram, ba mu buƙatar wannan. A malam, e, akwai hadisan da a Bulugul Maram Ibn Hajar ya raunata su, sahihai ne. Akwai hadisan da yake sahihai ne, ya raunata su. Akwai hadisan da yake da'ifai ne, ya raunata su. Akwai da'ifai ya raunata, ya sahaha, akwai sahihai ya raunata su. Malam, kana iya tantance mana wannan? Eh, to zo ka karantar da mu. Baka iya. A malam, wannan hadisin ya zo ne don ya karantar da kaza, wannan ya zo ne don ya karantar da kaza, kana iya waffaka mana su? Eh, zo kai. Ashe yanzu zamani ne na mai na tahqiqi. Yanzu ba zamani ne na karantarwa kawai karatu, yanzu ba zamani ne na rubutawa kawai rubutu, zamani ne na karantarwa da haƙƙaƙa abin da ake karantarwa, rubutawa da haƙƙaƙa abin da ake rubuta. In baka da wannan ilimin, gaskiya a wannan zamanin baka da wani relevancy. Domin misali jama'a, ma'aikata ce ta ɗauke ka aiki, ba ta gwamnati ba, ma'aikata ce ta intaji, ma'aikata ce wadda take production, take ƙirƙiro wasu abubuwa, take yin kifin gwangwani, take omo, take sabulu. Sai aka ɗauke ka a matsayin kai masani ne game da kirkire-kirkiren yadda ake yin sabon omo, yadda ake sabon sabulu, yadda ake yin sabuwar Mirinda, yadda ake kirkiro a haɗa kaza da kaza ya fitar da kaza. Eh, takarda duk ta nuna haka. Ita ma'aikatan nan ta dogara ne kai ka yi aiki, sababbin abubuwa su fito, jama'a su siya, a biya ka albashi. Ba ma'aikatar gwamnati ba ce. Gwamnati ko babu intaji a ma'aikatar ta, za a turo kuɗi.
Ko ba haka bane? Ku ne ma'aikatan gwamnati, ko ba haka bane? To amma kamfani ya dogara ne akan menene ka iya yi. Da haka aka zo ɗaukan ka aiki, tun a wurin interview sai a ce, to yanzu kaga wannan ma'aikata za ta rinka baka naira 270,000 duk wata, amma wace hanya kake tunanin za ka yi wa ma'aikatar aikin da irin waɗannan kuɗin za su fita duk wata a rinka baka? Sai kai ka ce eh, za ka zauna, za a nuna maka abin da za ka yi, kuma duk abin da aka ce maka ɗin nan kana ganin za ka iya zama ka ƙirƙiro shi, za ka iya kaza, za ka iya kaza, shikenan. Amma yanzu jama'a, wallahi al'azim, a nan cikin ABU akwai technicians waɗanda aka ɗauke su a faculties na engineering da wasu wurare, wai an ɗauke su ne akan su za su kula da na'ura kaza, su za su iya sarrafa ta, sai kuma su shiga cikin gari, sai je ɗauko mai gyaran rediyo, kullum sai rinka zaunar da shi a wurin ya nemi shi aikin. To ai kai aka ɗauka don ka yi, to me amfaninka kenan? Babu. Saboda haka a yanzu ba zamani ne na ka karanta mana Bulugul Maram ko Minhajul Muslim ba kai mana ta haƙiƙin matsalolin ba. Ba mu da buƙatar wannan, ba wannan zamanin ba ne a yanzu. A ƙarƙashin wannan, malam yake cewa su Sabuni sun kasance masu ƙoƙarin raya abin da malaman gyara suke ƙoƙarin kashewa ne. Ko an fahimta? Akwai su da dama a nan Zaria, akwai su da dama a nan Najeriya. Don haka sai kun yi hankali, ku yi amfani da ƙa'idoji na ilimi ɗinan da muke faɗi, kai ka iya risko cewa wane yana daga cikinsu.